Amira?
Amira.
Amira ce? Amira? Sannu, ya gida?
Daga ina kuke?
Dan zazzaga dai muke. Zagawa ne zai kai ni gida.
Allah mai iko.
To me za ci? Amira, aka ji da haƙuri.
Amir, kai ne da haƙuri.
Ki haƙuri wancan karan da muka haɗu da ke. Gaskiya wallahi ba wulaƙanta ki na nemi in yi ba. To amma kin san halin da nake ciki yanzu. Dole ne sai da haka.
Amir, ka yi tunani ko a cikin wani hali kake ba zan guje ka ba. Kuma ba zan ƙi ka ba, ba zan ƙyamace ka ba.
To Amira, ni abin da nake gaya miki, ina ke ina makaho. Eh? Ni da bana gani? Eh? Kin san tsakanina da ke soyayya ai ba za ta yi ba.
Ya za a yi ka ce ina ni ina makaho? Komai ya same ka yanzu a dalili na ne. Ko?
Ba Amira, wannan kaddara ce daga Ubangiji. Wani na rungume ta hannu biyu. Ba kuka kike? Dan Allah ki daina kuka, daina kuka. Amira, in kina kuka.
Ya daman faɗuwa ce ta zo daidai da zama. Ina ƙoƙarin yadda zan yi je in same ka, kuma sai da shi na bullo ba. Haka ne. Na samu labarin yaron nan ɗan gidan Bosho ga abin da ya same shi. Kuma ɗan gidan Bosho bai san yaron nan. To, a gaskiya fi sabilillahi ina ganin idan Allah ba mutum kuɗi zan taimaka yaron nan ko da abin da na mallaka za su ƙare.
Wani yaro?
Shi da
Wani wannan yaron kake faɗa wanne, amma ba ɗan gidan Bosho ba.
To akwai da yake son yarinyar nan ban da ɗan gidan Bosho?
Haba gaji. To da can makafi ne suka makance ba kai musu ba sai akan wani ɗan gidan Bosho. Kuma ka rasa ɗan da za ka taimaka a duniya sai ɗan gidan Bosho, ɗan gidan gona gona, gona gona ba. Gona gona ba, masu cin tuwon hatsi ne haɗi. Haba.
Ya ban tare numfashinka ba.
To.
Idan muka tsaya da kyau muka nutsu, muka dubi jerin yatsayen hannun mu, ai ba da gaskiya.
Kuma kai za ka daidaita su.
Ba maganar daidaitawa ba ne, duk wanda ya taimaki wani Allah zai taimake shi.
Eh, ƙwarai kuwa, na fi ka sanin wannan. Na fi ka sanin wannan. Amma taimako ba an san mutumin da ake wa. Na ga ma kalmar nan ido ba ya mutuwa kwalli ta da shi. Tun da Bosho usulinsu suka taso a cikin tsiya matsiyata ne, dole a haka za ka haƙura. Ba kai suka azurta su ba.
Ba mu ya ba mu azurta ne sai Allah.
To sai haka ban ga dalilin za ka ɗebi dukiyar ka kai sai ka taka ce.
Ya abin da nake so a gane, ai kai da kayan mallakan wuya ne. Da abin da nake da shi da 'ya'yana da dukiyata duk mallakan ku ne.
Haka ne.
Amma ni dai abin da nake nema taimako a gunku shine duk Allah da Annabi yaron nan a taimaka masa a samu masa ido.
Mu dai in dai za mu gaya maka ji abin da ba zai yi ba ne ba. In da na san ma zan zo in wannan kan wasu na suna. Domin a duk lokacin da an bari ɗan talikin nan a zuciyata, sai dai in dai na mace ga wani sai da ya kama ni kwana yake ba da lafiya. Ni dai a ce ma kula da da gobe ga guda shekara ɗaya.
Ubangiji Allah sa su gane. Duk wanda ya taimake ni Allah zai taimake shi. Ni kuma akan wannan aƙida ta na taimako ba zan canja ba.
Kaga nake cewa da ke, na yi magana da yaron nan, ya je gona, yanzu fa sa ana mutane da suna da son zuciya har yanzu. Dan gero na da na yanke shi, na girbe shi abu, ya samu ya ɗaure shi kawo, amma wannan haka.
Ya gaya min ya ce zai je girbe shi yanko ya kawo gida. Ya tafi.
To a ce dan da ka sa yaro abu ba sa zai yi kamata ya yi ba.
To ai kai ina da kai ya tafi aka ce maka. Ya tafi ya je ya yanko geron.
Wani an sace shi ya nuna ne asara
Ba za a sace ba, ba za a sace ba.
Allah mutum ya kika san ba za a sace ba.
Tunda ya tafi je yanko shi.
Kai. Komai na fi son ne in zo in yi da kaina shi kenan maganin kenan. Ni ba na son a ci hayaniya nan na cika hayaniya in ƙyale mutum dai ya zaman sa in haka suka su so.
Yanzu dai ba za ka zauna ba, ya tafi yanko shi.
Salamu alaikum.
Sannu.
Ha, wasanni da zuwa.
Barka da yamma.
Barka da yamma.
Barka da lafiya. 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 Ma barka da yamma.
Lafiya lau.
Barka da lafiya.
Ka dawo?
Ai wallahi.
Sannu da zuwa.
Ai wasanni. Ai wasanni. Ai Daga can wajen Alhaji nake.
Ya dai? To ka zo ka toge a cikin haka tun da kake sallama a cikin bakin ƙofar gida, kuma ka zo nan ma ka jawo da ba ka toge can, kuma ni ka san ba na kunne na ba abin da yake ba. Ko ka fi son duk abin da kuma ce eh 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 eh.
Baba ta ce daga wani makaho dan wajen bosho.
To ina ruwansa dan kafirin karambani shi ya makanta shi.
Haka ya gani.
Shi ne ya makanta shi. Ko kuɗin nasa ne yau mutane ido ne. Wato duk wanda ya makanta sai ya tafi gidansa kenan ashe.
Wato kaga dai shi yanzu a nan yana nan akan bakansa cewa wannan yarinya sai ya ɗauka ba.
Har da cika baki wannan ba Allah yake cika wa baki, ko dukiyarsa za ta ƙare sai ya ga ɗan gidan bosho ya yi ido. Boshan mai ina ruwana da bosho.
Mai gida.
Ya tsaya mana yaƙi.
Mai gida.
Kai na.
Da kai nake.
To.
Yanzu a nan ba ka so ko da ba a nan sharaɗi a tsakani ba ka so ya samu lada na jama'a?
Kuma mai sai ya ambaci hakkuɗin.
Ai ko da ba sallaken wannan yarinya tsakani idan ya yi ya warkar da idan ya samu lada har ga Allah.
To babu wani lada za ta
Allah ne ya kashe mana, amma in an buɗe mai idan na Allah ya taimake shi ya buɗe idan na Allah, ai Allah ya gani ya samu lada ko?
Amma ni za mu zube ban ƙwarya ta ni da shi. Zan sai na tambaye ji kai ka makanta ɗan gidan boshan ko shi ya ko Allah ne makanta shi ko ka fa Allah son sa. Shi ke ne?
To ni kuma idan na ya zo zan ce ka ci ka ba da ƙoƙari ka ba da kuɗi a yaro ido.
Eh to ai haka rayuwar ta mu take ne da ke. Wa ai raina ne. A yanda zai ɗauki gaba da gyara idon ɗan gidan bosho bai sawarce ni ba. Ko ni a wofi nake a gunsa.
Ai da na tambaye na ce ka shaida baba kuwa?
Ya shaida Ne ban da kuɗi ai.
mu ce bai faɗa ba. Na ce ni da ma na san ni da ma da yake ni ba shawara da ni. Ni bai sai shawara da ni Abin da tuntuɓe ni ba.
ba. Tuntuɓe ka ba. Ba mai gwance kuma babban wa uba.
Ai ni ba yake zama shi ne wannan ma ni.
Uban zamba ne kuwa. Ni da yake shi ne da kuɗi ba.
Me yasa kake irin wannan zance ne? Ina ruwanka da ta iya wa Allah butulci a wannan zance? Ai shi saboda tsakaninsa da Allah yake saboda ya samu lada. Ba wai tsakaninsa da mutum yake yi ba.
To
Shi wannan da yake zuwa yake gaya maka labarin banza da wofi, shi ai shine babban banza da zai ka haɗa ka da shi.
Saboda ba shi da ko a ne ba ɗan uwana ne.
Eh, saboda shi kuma mai karya ce a mutum kar ya samu lada kenan.
Da ni da shi duk ƙwaryen mu ɗaya. Ba ni da ko a ne ni uba, shi babban wa ba shi da ko a ne. To wannan har yanzu ne ina kan wannan tarbiyyar da aka yi min. Kuɗi ba za su sa cewa ne wannan ne wancan ne babba ba. Har kullum wannan mara ko a ne wanda ya raba arzikin nan yana sane da shi. Yanzu yau in ya zama shi ne kuma mai arzikin sai ke kuka a sai ke gudu.
To shi nasa arzikin da zai yi kenan na matsolanci zai yi kenan, wannan ba zai samu ladan jama'a ba kenan ko?
Sai fa kin zafin matsa ke ga min tsakanin ku da boshan nan.
Tsakaninmu da bosho ƙauna, saboda dan gidan bosho da jika ta ake so, ka san ka da ƙauna mai yawa tsakanin ni da shi.
Eh, menene na? Madalla. Ni ba ƙauna tsakanin mu da ke.
Da ne ma?
Magana ko ce ce dan gidan bosho ce shi.
Ƙwarai kuwa.
Baba ni na kuma koma.
Tun daga ƙauna tsakanin da shi mana. Ba ta fita ka ba, amma ƙauna tana nan ni da shi.
Ina ji.
Tun da ɗansa ne yake son jika ta, kai ma kuma kana son sa.
To ina ne ki da magana mai aure ne ne?
A.
Me za a yi ba za ki kai ne ba ki da ko a ne. Yadda ban da ko a ne ban da ko a ne. Komai sai shi alhajin watakila shi za ku dafewa.
To me ko a nan ai yayi ko?
Eh.
Me ko a nan ai zai yi.
Zan je tafi.
Za ka tafi?
Eh, zan je.
Yanzu na samu alhajin a gida.
Za ka same shi.
Ina zan je ya gama dawa.
Ina na falo. Aka je.
Wallahi ko ai ba alhajin nan wallahi sai ya tashi a
Ba ba da gajiya.
A sauka lafiya.
Kar fa kai mai sai na gaya mu kar ka ce ka zo gona kun yi mun yi zancen ba da kai. Ka bar ni in ka ce yadda zai gyara dan gidi idan dan boshan.
Ba ga da yadda zai gyara ai.
Eh. Sai kuma zan yi maganin ki wallahi kuwa. Kamar da ɗan gidan boshan da sai na yi maganin ki.
Ni ba.
Duniya. Sai na yi yunƙurin wani lokacin abin duniya mai zafi in rasa abin da yake min daɗi.
To ai da ba shi al'amari na duniya sai haƙuri mai gida. Ko?
Kin ga dai Allah cikin ikonsa. Allah da iko yake.
Dama haka ne ai. Wai shin gida kai ji kuma yaron nan tun da ya makance.
Babu abu. Eh.
Ɗan noman cikin gidan nan mata ta sa ta yi mana shi. To wai yaron nan da mutuwa ina jin daga gida kai ma dai mataccen ne ko?
Ana ga yaki kina kura.
A'a.
Ni ko abin da yake damu na nake.
To.
Saboda har abada sai an yi hankalin ki wani lokacin wani girki tafiya.
Dole ya tafi.
Kina ganin yadda talaucin nan yin haka gida.
Haba.
Na san talauci Allah ne ke tsura kowa.
To amma yanzu gode wa Allah.
Kuma yanzu aka ce na gode a cikin gode ne.
To magana kenan.
Yaron nan makance wannan da i shi kansa tashi hankali da gare ni.
Babba ma kuwa, babba ma kuwa.
Dama shi ke samu ke dan samu dan noma abin da yake dan samu kai. Ni da wani abu da ke yi ba ke sani.
Gaskiya.
Ga wannan abu da Allah ya zo ya dora masa. To ai an ke koyo shi ne magana suke ce a'a ban yi kaza ba, ban yi wani ne ban yi.
A gaskiya ne ai gaskiya zan faɗa noman cikin gida ma ya gagara.
Wato bugun zuciyar ne yi min yawa.
To ai yi haƙuri.
Ga haukacewa take, ga makancewar yaron nan.
Mutuwa ne ko?
Ki duba yaron nan kuma da ta yanke jiki ta faɗi ta mutu ita ma.
Na rasu shi.
Abin ya zo ida ku ne mun.
To ai ma.
Ke ɗin yanzu ai kina zama haƙuri kike ko ba ka ba?
A to a dama ai.
Ai zama haƙuri kike ma.
Dan ka ji sanyi ne ai ko?
In wanda Allah ya sa Alhaji Musa na sani ya duba ya yunkura ya taimaka an bani ke sadaka Allah na dubu ko da bai ba ko.
A ba komai faɗi kanka tsaye sadakan ne ai.
To ai shi ne amma saboda Allah saboda Annabi a dai ƙara haƙuri.
Ai taimaka maka aka yi. Ba komai sai ma ka yi haƙuri mai gida.
Talauci shi kansa talauci a gurin Allah ya tsora maka wani wata rahama ce fa.
Ba yadda za. Babba ma kuwa sosai ma kuwa.
Allah da mutuka da imani.
Amin da amin amin
Allah mana arziki. Allah mana arziki. Ba mu da wanda cikin abin nan din ba. Ko kuwa nace kuma yaron nan kin zuwa sai shi kuma ina gabas kin san Habibi na gabas.
dama kai ai ta taɗi. Ba da abu ai shi ma Allah ya da shi lafiya.
Allah ya na barki ya saki.
Haba mai gida.
Allah kuwa. A'a. Ai ban wato Allah ya maka aka san shi maka sai kika kuma wani murya nan ba a nan ba.
Ai ka san ita baiwa idan ta tashi tahowa gaba ɗaya shi ne ai.
A'a. Da wani nake zuwa mana. Ai ba ne kika sani ko na gaba cikin da lokaci. Dab dab na fashi a ƙofar gida.
Haba mai gida ai kai ne dabdab.
Ko cikin dab. Yanzu zan je Alhaji da ya aiko wannan
Wa?
Alhaji ba wata.
Alhaji ba wada?
Eh shi ya aiko da mama sauƙi.
Oh.
Ina tahowa ya ce ji ina nema na.
To shi kenan.
To shine nake son yanzu ji me ke faruwa ko kuwa?
Ba wani abu sai ka dawo.
Eh. To Allah suke dan daure kimin ɗaurin matan nan ko kaman dawo.
Ba komai mai gida za a daure ai.
Sai bari in tura rama.
Yawwa sai ka biya.
Eh. Allah.
To sai ka dawo.
Allah.
Adalla. Yawwa. Wannan irin matsala ne irin matsala mai asu. Allah Allah ka rufa mana asiri da wannan irin fitina da muke ciki ya Allah ka dube mu da idon rahama.
Ya shiga wani hali wanda duk mai imani in ya gan shi sai ya tausaya masa.
Na'am.
To amma ba abin da yake ci mun tuwo a ƙwarya kamar wannan yayin nan ya riga shiga tsakanin ni da mahaifina, ko in ce da mahaifinmu.
Na'am.
Ya yi ruwa ya yi tsaki, ko kaɗan baya son yana taimaka yara.
Wanda ai wannan komai nufin Allah ne, shi da ka san da hajji gare ki lamarin sai haƙuri. To amma ai akwai da za a biyo masa, a bi shi a hankala ta tausa da komai Allah da sai a nasara a kansa. Wannan kuma yau kai tun daga nufinka in Allah ya da ai zai samu lafiya, zai samu sauƙi.
Yanzu dai na tura yaro na dubu da mamso ya je gun liman a kai Allah.
Na shi ne daidai.
Kuma ni da yadda na faɗa a baya, na ce wallahi ko dukiya tana ta kare yaron nan dai sai na taimaka masa. Duk mai son jininka to mai son ka ne. Kuma sha'anin aure ba wai sai mai kuɗi ko ɗan saraki ko mai mulki ba, a'a, duk wa'annan Allah ne ke ba su ga wanda ya so kuma ya ga dama. Allah ba za ka yi masa dole ba, Allah ba ka tilasta shi ba. Kai mai takaman kana da shi, Allah in ya ga dama sai ya ƙwace, wanda ba shi da shi kuma sai ya ba shi.
Haka yake.
So nawa ne mai doki ya koma kutare. Ka duba lokacin da muke haka goron nan, ina jin jarinmu da ₦100,000 muka fara.
Haka yake.
Amma yau gashi Allah ya albarkaci jarin nan, kowannen mu yana da sama da miliyan 77.
Allah haka yake.
Ga kadarori, Idan aka ce za a haɗa kadarorin nan da kuɗaɗen nan gaba ɗaya, mun tafi sama da miliyan 700 da wani abu.
Zai fi, ya ma fi. To ai ba ka sani ba Alhaji ba wada. Ai tunda da nufin ka na alheri ne. Ai dukiya da ce gaba ta ba. Zancen ta ba ma ai bai taso ba.
Gaskiya.
Da an dai kan nufin mutum da alheri, don Allah za ka dinga ganin alheri a cikin rayuwarka.
Ai, Bosho ya wasa da garma? Ya yi wasan gwalangwalan.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum Ba san da zuwa.
Wa alaikum salam. Ba
Salamu alaikum.
Bismillah, bismillah.
Bismillahir.
Ya zaki tafi?
Barka da yamma.
Lafiya.
Barka da yamma.
Na gaji.
Barka da yamma. Lafiya lau. Ya mutan gida? Barka da zuwa.
Ya ce an ce zuwa da kai ya fi saƙo, bai kamata in riƙa aiko maka ne kaza ko kar kai kaza ba, gara in tako in zo da kaina. Saboda harkar taka na ji har da cika baki a ciki. An ce da ni ka shi takobi sai ka ga ɗan gidan Bosho ya yi ido.
Yanzu
Ko dukiyarka za ta ƙare. Wannan kuma ka ga a nan kuma babban cika baki kai. Ko dukiya ta za ta ƙare sai na ga ɗan Bosho ya yi idanu. Idanu Allah ne mai zuba mutum ido.
Gaskiya.
Malam, Allah ne mai yi wa mutum ido. Amma kai ka ce kai za ka yi, kai ma za ka yi. To ai abin da yake sai ka gina, Allah ya hore maka kuɗi, sai ka gina wani gida, ka ɗauko asibiti kuna yawan zuwa waje, ka ɗauko likitocin ido, ka ajiye su zo su gyara idon Bosho, daga nan kuma jama'a ka samu lafiyar suna kai ta buɗe musu idanu. Ko kuɗin ka za su ƙare, ni wannan shi ya fi ba ni mamaki, na san ban bacci ba. Wai ka lashe takobi duk dukiya ƙarfin za ta ƙare sai ɗan gidan Bosho ya sami ido. Ka san yadda aka yi Allah ya karɓi idonsa. Idon mutum da idon kowane irin abu da dabba da shuka masarar nan gida wa gero idanun su duk Allah ne ya zuba musu. Sai ya wata rami ɗaya ka shuka su su fito ɗaya ta zama burtuntuna ba ko ƙwaya a jiki. Kaga idon bai su za masa idon ba. A cikin duka da gona ka zuba wa idanu wacce ba ta yi ido ba. In ka ga wani Bosho kada ka da za ka yi da kuɗin.
Sai mu.
In ka gyara idon ɗan gidan Bosho sai ka duk kowane inda wanda duka ba ido sai ka gyara kai mai ido.
Sai mu.
Kafin Allah ya baka kuɗi haka ya ce kai da su zama kuɗin ka yi takara ka cika baki. Ko dukiya ta za ta ƙare sai na ga ɗan gidan Bosho ya yi ido. To me ka wannan haka? Abin da ka yi sai kawai zai gaya maka.
Ai baba.
Yanzu na yi cika bakin da kai na ta takobin da kai.
Ai baba ban tare ka ba.
Amma wannan haƙuri haka Allah ya ba mu gaba ɗaya.
Eh, tun da hakan baba ya kamata a dinga duba inda lamarin ke tafiya.
Allah ya ba mu haƙuri. Ni ma ai Allah ya ba shi haƙuri za a ce. Allah ne mai haƙuri, Allah ya ba mu gaba ɗaya. Allah ya ba mu haƙuri. Amma abin da ya ɗin ne ba daɗi ko kaɗan, ko daɗin ji babu. Wallahi kuwa. Kuɗi hauka ne. Dan ka yi kuɗi kurin ka ce kai sai ka gyara wani ido wanda Allah ya yi masa ya karɓe, wani kuma Allah bai masa idon ba dama haka aka haifar. Duk inda aka ji irin wannan aya fi mutum ba ido sai a kawo maka shi. In ka gama gyara na ɗan Bosho. Ya ba abin da ya kawo da kenan zan da A'a.
Wannan.
Ba zuwa ne zan karɓi ko a yanzu ba. Ko a ne ban zo karɓa ba. Wa'annan kuma da kai niyyar ba ni shi kenan ni ma gudunmawa ta kenan da ba ni da ko a ne. A gyaran idon da za ka riƙa yi. In ka gama na Bosho amma ba ni a ciki. Kada za ka Bosho a cikin abin da ka bani. In ka gama na ɗan gidan Bosho kuma wanda duk ka gawa idonsa. To na samu na nan. Ehe. A ko. Ni na koma.
Ko ka lafiya, ka lafiya.
Amma yi Allah zai muka. To Allah ka sa mu baki fa.
Amu amu.
Kar wanda zai saka maka kayan inda ya ga dama kawai.
Sa, za abin za ka canji.
Ajo sa haji ba?
An da riga
Ka ga abin da yake fama da shi.
Wallahi Allah sai hakurin dai. Shi harka ta babba dole a haƙuri.
Kuma ba mai kulla wannan abubuwan sai yayana. Kuma gabarsu da Bosho ba wani abu ba ne. Illa face sun haɗa neman bazawara. Bosho ya kasa shi. Don hakika zama da yayana. Wallahi sai mu haƙuri. Matarsa ma take zaune da shi.
Wallahi wato idan aka ce za a tona ma irin bakin ciki, shi yasa mutum na ciwon zuciya.
Subhanallah.
Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Salamu alaikum.
Ai na fito sai da mai musu.
Wallahi kuwa.
Sai ce kana nema na.
Wallahi.
To shi ne kai an gari kuma.
Wato ba wani abu ne sa na kira ka Bosho. Idan Allah ya haɗa babu mahalukin da ya sa ya raba. Ɗanka ga ɗan wajena yana so.
Ƙwarai kuwa.
Kuma da mai arziki da talaka duk Allah ne ya yi su.
Wannan haka take, Alhaji.
Kuma na samu labarin lalura ta sami yaran.
Ƙwarai kuwa.
Don haka ni dai na faɗa kuma ina kan faɗa. Yaron nan zan taimaka masa iya gwargwado.
To Allah taimaka.
Da cewa idan mansa sun buɗe.
Allah taimaka.
Sannan kuma yaron nan akwai gagarumin kyauta da na shirya zan ba yaron nan.
Ne?
Ƙwarai kuwa. Don Allah ina so kwantar da hankalinka, karkata da hankalinka.
A dama Alhaji an nuna kwanta ake wallahi.
Mutum yakan saɓi Ubangiji ya ce ya yafe, Allah ya yafe masa.
Ƙwarai kuwa.
Duk da ka yi ƙorin suna a garin nan, amma ka dawo ka shiryu, ka ce ka daina, ba wani abu ba ne.
Ai haka Allah yake.
Sana'a kuma in dai ba sata ba ce, don ciyar da iyali ba wani abu ba ne. Abin da ya kawo wannan abubuwan surutan da ake zuwa a gaya mu, Bosho ya yi wasa da kuma ya yi kwale-kwale, ya yi mazawayin kasuwa.
Duk da ne wannan. Ya dai wallahi.
Duk wannan da na ƙasa ba. Duk ka dawo ka ce ka daina. Jam'i ba wuce ka masallaci, wani sa kai yake limanci da sauransu. To kaga abu ne da za a gode Allah, ba wai a da a canza tuna baya ba.
Gaskiya.
Don haka yaron nan na ba shi yarinyar nan.
To alhamdulillah Alhaji.
Sannan akwai mota da na siya, in an jima zan aika da mamu sai ya kai masa.
To alhamdulillah. Na gode Alhaji. Allah ji kan ɗan baro. Ubangiji sha ƙasar goshinsa. Na gode, na gode Alhaji. Allah saka da alheri. Allah saka da alheri. Kuma dama Alhaji Allah na tuba harkar arziki. Allah shi ke kowa arziki. Alhaji na ku ɗan baro ɗin nan kwalan kwalman nan da wasan turan duk ba tare muka ba dan tashi amma ni Allah kuma bai zo mun ba. Shi kuma na ku a gashi Allah ya masa. To haka Allah yake. Na gode, na gode Alhaji.
Ba komai.
Allah ya ji kan ɗan baro. Allah ya share ƙasa goshinsa. Allah mai da arziki fiye da mai da ake tsammani.
Ba komai.
Na gode, na gode, na gode Alhaji.
Ba wani abu. Ba wani abu.
Na gode.
Da kan da ake sata.
Na gode, na gode, na gode, na gode, na gode. Allah saka da alheri.
Amma
Ni da kuma Alhaji. Na da
a ba shi ne.
Na gode, na gode, ana mai arziki.
Amma
A'a, kai. A'a.
to kai ba. Ka ga dai abin da kake.
Akwai ma duk mata da abin da
Ni wallahi ko kaɗan ban taɓa sa wannan abun a zuciyata ba.
a da bai kamata ka saba.
Ɗan fulanin daji, Bosho na gindin kuka, bosho na gindin kuka, ba mu kuɗi mu sai ruwa, ba mu kuɗi mu sha ruwa, bosho da abin dama. Yalla hasu Bil hasu wal hasu bil hasu. Man rijilin da'am, ina mutumin da za mu ci abinci. Maraba da zuwa Salele.
Mai dodo.
Ya Hajj Salele.
Sannu mai dodo.
Barka da zuwa.
Sannu mai dodo.
Labarinka ya zo tun gabanin baka iso ba. Kana ɗauke da wasu abubuwa na ban al'ajabi. Tarihinka ya shahara a dogon ƙasa. Kana da makiya da yawa. Ya alamunan gaibun ramra kabir, ƙasa ba ta fayyace mana ba, ba ta da damar da za ta ba mu labarin abin da yake ɓoye. Man amru nafsuka, menene labarin zuciyarka? Ba mu labari daga farko har ƙarshe.
Wato ina da magauta.
Kana da su?
Ha! Mai dodo.
Na'am.
Neman biyan buƙata na zo, ko kuma in gaya maka cewar abin da na zo na nema kwanakin baya dangane da yaro Amir wanda ka bani na je idansa ya makance, a hakika na gode madalla. Godiyar da na zo in yi maka kenan. Dangane da magauta na kuma ina so duk wani abu da ya kamata za ka iya yi don tsare ni, to ina so ka yi min mai dodo.
Yanzu dai ka zo batun godiya ne.
Na zo batun godiya ne mai dodo.
Wannan asiri da muka baka, mun baka asirin summun bukumun. Idan aka yi wa mutum baya ji baya gani. Wannan aljani da ya kawo wannan asiri wani aljani ne da ake kiransa da suna Iruna Talib, wanda aka fi saninsa da suna Girulliya. Wata fasirin ramra yana huta ƙasa ya fito. Ya ɗauko wannan asiri ne daga Algeria waki-waki zuwa Bahar Nil, ya tafiyar mil 300,000 a ƙarƙashin teku. Daga nan ya tafi birnin sarkin aljanu a Sawanu, Algeria waki-waki. Daga nan ya tafi Madinatul Kafuri, mil miliyan 40,000. Daga nan ya ƙara nutso ya tafi Airin Baina'a. Daga nan kuma ya taho zuwa duniyar ɗan adam, shine ya bujiro da wannan asiri. Don haka wato ita gaskiya duk inda take ba ta buya. Kaga nan su Yahuza suka tarkato jami'an tsaro aka zo aka yi awon gaba da ni. Amma da yake a nan Sale ƙato fari na ƙofar Wambai, na kusa da shagon Yahaya, ya san ni ina aiki mai kyau. Duk abin da ya tara a nan muka buga masa ƙasa ya samu. Ya je ya fito da ni. Saboda haka sai a kawo abin sadaka.
To mai dodo wannan ainihin sauƙi ne kan.
Duniya sai da sadaka.
Tun da buƙata ta biya ni, ta biya alhamdulillahi.
Man bayan.
Yawwa. Mai dodo to ga wannan.
To.
Yawwa.
To ba komai.
Alhamdulillah.
Ba komai.
Ai na gode mai dodo.
A da gida.
Na gode mai dodo.
Ba komai.
Ai sai da irin ku za mu rinka yin abubuwa.
A lura da duniya.
Madalla. Madalla.
Za mu shiga halwa, zan shiga halwa. Maza maza ka tafi. Zan gana da ƴar sarkin. Ba komai, wai ba ta so ka tafi ne.
Ta.
Wofi. Sha, sha, sha. Da ban masa haka ba, ba zai bani kuɗin ba.
Nisa'i. An-Nisa. Suratul Nisa'i. الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة.
Salamu alaikum.
خافضة رافعة. إذا رجت الأرض رجا.
Ai da wani san
Akaramakallah. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Kuna lafiya? Lafiya.
Lafiya da Lafiya alhamdulillah.
Ya jama'a? Ya haƙuri?
Lafiya aiki.
Yanzu kai da Allah da iko yake.
Ya yara wallahi ka.
Ka same ni dama ko Allah da iko yake. Ba dan da ina son in karanta wata wannan ayar cikin bakara ɗin nan ba, amma zawa ɗin nan ba. Da na fita.
Kwarai da gaske.
Wallahi mun ma ya jama'a. Ya alhajin?
Lafiya alhamdulillah.
Ya harkoki?
Lafiya da Lafiya alhamdulillah.
Ya haƙuri? Kwana biyu ba alhajin bai aiko min da saƙon gaisuwa ba.
Wallahi.
Wallahi ya yara lafiya.
Yanzu ma saƙon gaisuwan ne.
Na'am.
Ya turo da kuma wani aike da iyo mu akan wani yaro. Za ta malam, wani yaro ne ɗan gidan Bosho.
Eh.
Wato Amir.
Eh.
To shine alhajin ya ce mu zo mu same ka don akwai wata larura da same
Inna lillahi wa inna
ta makanta.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Wasu ma suna zargin cewar ko makar ne aka yi wadda da sauransu.
Inna lillahi wa inna ilaihi
Shi ne alhajin ya ce da Allah in zo in same ka a ɗan taimaka wa yaran.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk masifa a riƙa karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma Allah zai yi sauƙi.
Allah ya sa.
To abin da ne masa
Amin, Allah za ta mana.
Gobe wa jibi.
To.
Jibi.
To.
Jibi ka dawo.
To alkawari.
Insha Allah za a san ƙoƙarin da za a yi.
To.
Za a san ƙoƙarin za a kai masa in Allah da Allah zai ba da sauƙi.
To madalla.
In ma makaro ne Allah zai yayi masa.
To madalla, akramakallah.
In ma kuma lalura ce ma Allah zai yayi masa.
To madalla.
Insha Allah tabaraka wa ta'ala.
Allah ya sa, amin.
Allah yayi masa. Allah yayi masa. Allah ya sa kafara ce. Allah ya kiyaye. Allah ya kiyaye. A ganin da Alhaji to a ganin da Alhaji, madalla. Madalla, na gode. Allah ya sa. Allah ya ba madalla.
Zai ji insha Allah.
Ai mun gaisuwa ga Alhaji. Madalla.
Sai an jima.
Wai Balarabe, ya labarin makaranta?
A labarin makaranta, Kabiru, ai kai ma ba su nema ƙarin bayani ba.
Awa.
Ka san cewa a wannan watan za mu haɗa jarabawa.
To idan misalin ka haɗa jaraba kuma ina kenan ka dosa?
A to tun da dai ka san na haɗa diploma sai dai ko nemi aiki, ko kuma tun da Alhaji ya ce wata zai tura ni England.
Eh, gaskiya kai ma ka ce wani abu. A aikin ma yana da muhimmanci matuƙa, amma da dai business za ka kama ta ɓangaren karatun da kai, ai ya zai fi sauƙi, ko ba haka ba?
A to
wannan ga al'alabin ba, ai da business duk suka abu na mu.
To ai duk wannan ba matsala ba ce. Zan iya shawartar Alhaji ko kuma in je in gaya Hajiya ta gaya ma.
Ai kawai ka tsaya akan maganar business ɗin nan, an dai ka kawo aikin ma zama abin da ya zama.
Gaskiya zama
ka je kana wani abubuwa don gadar wata kila wani a sama da kai yake, sai ga wanda ma bai isa da kai ba shine zai maka amai.
Gaskiya hakan kamar yadda ka bani shawara shine abin da ya fi dacewa.
To ai ni abin da nake ganin ya fi ma kenan, domin in mutum ya tsaya abin nan.
Ha? Ka ga mutum ya ce. A sai da yin abin nan. A tsaye da ke kuma sai muka ga kamar ba za ki tsaya ba.
Ban ji ba ai.
Ni na san wata kila ji ne bata ba. Ya garin?
Lafiya.
Ina nan galau?
Lafiya kalau.
Ya annabin naki?
Lafiyar shi kalau.
A ko da yake ai ta ma faɗi kan.
Ya sosai.
Domin Amira, ga labarin abin da ke tsakanin mu da kuma ne.
Ba wace magana fa?
Ko da yake ai ba wata kuma gana ba. Kin san dai dangantakar da take tsakanin mu ko? Kuma ina ganin lokaci ya yi wanda zai kasance a ce an zo kuma an fahimci komai. Na san dai duk ba akan wani abu kika ruɗe akan wani yaro nan shi Amir. Domin yanzu ai gashi ya makance ma. Na wata kila rashin tunani ne ya saka. To amma ina so ki gane wani abu guda. Ni ɗin dai ni ne nakin watakila. Yaushe ne ina ke ina wannan Amir? To an yi gashi ma gaskiya ta halinta idan ma babu. Ai sai ki dawo mu taru gaba ɗaya mu rufa mu juna asiri. Domin dai kin ga dai kamar misalin kamar ni yanda nake da kuma ke yanda kike. Ai kowa ma gani ya san an dace.
Kowa ya gani ya san kowace ƙwarya akwai abokin birninta.
Ato.
Ai dama babu wanda ya dace da Amira idan ba kai ba, Kabir. Domin kowa ya san cewar a matsayin ta na wanda babanta yake da kuɗi, babanka yake da kuɗi. Ki sai zaki je ki aure dan talaka fakiri, gashi ma ya makance. Ki rasa wanda zaki hulɗa da shi sai makaho. Ai ga wanda ya dace ki nema, Kabiru, shine dan boko, shine wayayye, shine dan mai kuɗi, amma ba ki je ki nemi wani can gashi nan bola ba, ta dan talaka.
Daman gaskiya ba tun yanzu
Ka gama ɗan neman gindin zama?
Ka gama? Ƙauli kuke karanta ko ba'adi? Daman tsayuwar da kuka tsaye muke nan a rana? To bari in gaya maka, wannan makahon da ka gani, sandar da take yake dogarawa ta fi ka mutunci a wajena. Kuma makahon nan shi nake so.
Amira.
Sandar makahon ce ta fi ta fi Kabiru daraja.
Kuma shi nake ƙauna. Na ruwana da arziki ƙwarai da gaske.
Amira.
Ka ji wani shi kuma ɗan neman gindin zama.
Amira. Abin da nake so ki gane.
Ba ni da lokacinka, kar ka ƙara tunanin wata mai suna Amira a cikin rayuwarka, kar ka ƙara kwanciya da tunanin wata mai suna Amira a cikin rayuwarka.
Kin ga Amira, ki tsaya ki zaɓi gun da za ki samu hutu.
Amira sai Amira.
Kar ki je ki zaɓi gun da za ki rinka cin zogale da tafasa. Abin da muke baki shawara kenan.
To ai ƙarshen tuka tiki ma tiki. Kuma ba sai a soyayya ba, ai ba idan ma mu ta soyayya ba.
Daga makanciyar ina ma zai ƙara daɗin ma.
Amma gaskiya ban ji daɗin wannan lamari ba.
Yau ba ta fi.
Hannun mutum ma a
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Akar magalla.
Ai da ba sai ma ka fito da kamar sabulu mai agwagwa da kai.
Wallahi Alhaji ne an zo nan dangane da saƙon nan da kace a dawo.
Alƙawarin da muka yi ba?
Eh wallahi.
To ai ban manta ba. Dama na tanade ka.
Salamu.
Ai ni duk abin da ya fito daga wajen Alhaji ina yi masa abin nan sanda zuwa.
Lafiya da lafiya. Wallahi da na je ne masa bayani ya ji daɗi.
Eh.
Ya ji daɗi ƙwarai da gaske.
To Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
To kaga ga abin na tanade shi. Kaga shi? Akwai addu'a da za a yi.
To, to,
Kul huwallahu da falaki da nasi.
to, to,
Lokacin da za a sha. Abin da ya rage a wanke fuska da shi.
to,
In Allah ya so yadda Allah zai ba da abu.
to Allah ya damala.
Don al'amarin nan daga Allah yake.
Kwarai da gaske.
Ba ƙarfi ba ne, ba hikima ba ne. Abu ne Allah ne ya sanar da mu.
Kwarai da gaske.
Ubangiji Allah ya bashi lafiya.
Amin amin.
Gashi ko kai ba sai an ba ma alhajin ba, ko kai ko wani a bashi ya kai masa.
To, to, to alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah.
In Allah ya so za ka zo ka ba labari. Allah ya saka da alheri. Na gode.
Kamar wani lokaci zai amfani da shi mala?
Idan dai ta yi da safe.
To, to, to alhamdulillah, to alhamdulillah, alhamdulillah.
Da safe. In ya farka sai ya wannan abin. In Allah ya Allah ya saka da alheri. Madalla, babu laifi.
Allah ya saka da alheri.
Na gode ƙwarai da gaske.
Allah ya saka da alheri.
Na gode.
Alhaji ya ce a gaishe ka da kyau da kyau.
Ba na da na gode.
Allah ya saka da
Madalla, ai abin da Alhaji ke mana sai dai mu ta masa addu'a.
Madalla malam.
Abin da Alhaji ke mana sai dai mu ta masa addu'a.
To madalla, ni na koma.
Na dalla, na gode.
Madalla, Allah ya saka da alheri.
Allah ya kiyaye. To ka hau keke kai hankali ba.
Allah ya saka da
Kai, ka kwantar da hankalinka. Wai dan Allah ya ɗoro ma wannan, ba wai yana nufin dan yana kin ka ba ne. Ka kwantar da hankalinka, in Allah ya da sauƙi zai zo. Kuma za ka ci gaba da gani insha Allah. Insha Allah. Ka kwantar da hankalinka. Kuma iyayena ne. Eh to ai ban da dama kai ne garkuwa.
Sadiq, Amir, sannan ku da hutawa.
A'a, Amira. Amira, sannu zuwa. Lafiya da na ganki da kwana?
Lafiya kalau, abbana ne ya aiko.
Lafiya, ina wunin ku?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya zaman tunani da haƙuri.
Alhamdulillah. Ina nan ana yi.
Gashi ya ce in kawo maka.
Wannan menene wannan?
Rubutu ne.
To.
Ya ce in kawo maka in kai sallar asuba ka karanta falaki da nasi da kulhuwan lahu ka tofa ka sha, sai ka sha fuskarka.
Eh.
In Allah da Allah zai ba mu nasara akan abin da muke nema.
Allah ya tabbatar mana. Ya ce ina godiya, kin ji ko? Allah ya saka masa. Taimake mu, ba mu nasara. Madalla.
Amir, gashi. Kasi ko sabulu ne ma.
Sadaka ne?
Amir, tsakanina da kai akwai sadaka?
Duk ai abin naki ne. Kullum ni da tausaya miki nake. Saboda wannan hali da na shiga banda ki babu mai taimaka min.
Ba damuwa. Ba damuwa.
Allah ya saka madalla. Allah ya saka madalla.
Zan koma.
Haka da wuri da shi.
Eh.
Kace ina godiya. Ina godiya.
Na gode, Allah saka da alheri. Gaishe su. Wasu da rige mu.
To ba yanzu nan.
A je mu rubuta. To ya zan mu yanzu kenan? Sai mu je gida. To yara a hankali. Abin da zan ce mata ba.
Gaskiya.
Tana taimaka min yadda baka zato matuƙa. Allah ya saka mata.
Amin. Amin.
Kuma ita ce yanzu yadda wannan larura ta auku da ni, ai neman ta za a yi a rasa.
Gaskiya gudun mutum ya hakika ba din ne ba.
Allah ya sa
Amma wannan ta cika yan halak.
Tashi mu ƙarasa. To.
Masoyin raina ni yaban ka ba zan daina ba zahiri.
Abar ƙauna ta ni ya ban ba zan daina ba zahiri. Da sunan Allah jalla jalala ka samu gada Rasulullahi bayan na tsara ni ya ban ka yau zan nuna zahiri.
Ka bani basira yaban sana tara, begen sana rera ya zamnan zarra. Yaban katili har a zuci ba zan daina ba zahiri.
Ni kan hakika na zarce dakika kuma na cire tuta. Ni kan hakika na zarce dakika kuma na yi hazaka don na shiga waƙa kuma na cire tuta don na fayyace dukkan sirri a zahiri.
Masoyin raina ka zaɓan kaina, ka zo ni mu zauna, ka nuna mu ƙauna. Ka san ruhi don na wuce dukkanin haushi zahiri. Masoyin raina ni ya ban ka ba zan daina ba zahiri.
Abar ƙauna ta ni ya banki ba zan daina ba zahiri. Ba zan manta ba yabo kin saba amiran baba kibar ta baba kuma kin cire tuta duk a cikin matan mana ɓoye ta zahiri.
Kullum wani fita abin ƙaunata, da ni da ƙawata muna ta kwatanta. Yawan begen kashi ya sa nake ƙaunar ka a zahiri. Kubar ta baba da inna da baba, a yau ba gaba idan kun duba. Abin da kake so ya fi wanda kake ƙi sosai zahiri.
Alhamdulillahi yabo ba fashi abin tarihi yabo da sahihi idan.
Idan ba ke ba, idan ba ke ba, gurin biki za a yi ta ba zahiri.
Jam abin tarihi, jam yabo ba fashi, abin tarihi na gode sahihi, idan ba kai ba, idan ba kai ba gun biki za a yi ta ba zahiri. Masoyin raina ni ya ban ka ba zan daina ba zahiri.
Agar ƙauna ta ni ya banki ba zan daina ba zahiri.
Masoyin raina
Ni ya banki ba zan daina ba.
zahiri.